Ba zan ba wa Abba Kabir Yusuf kunya ba, cewar Bilkisu Yakub Indaho, matashiyar da gwamnan jihar Kano ya naɗa shugaban karamar hukumar Wudil Tarko, mace ta farko da ta zama kantoma a jihar Kano a mulkin Abba Kabir Yusuf, wadda Abba Kabir Yusuf ya bata riƙon kwarya, ta nuna farin cikinta da wannan makami. A hirar da matashiyar ta yi da DC Alhausa, ta nuna cewa ita ba 'yar kowa ba ce, jagoran Kwankwasiyya ne ya tura ta makaranta har kasan waje India, inda ta fito da sakamako mai kyau. Ta bayyana cewa ba ta fi kowa ba, kawai kaddara ce daga wurin Allah. Ta kuma yi wa Kwankwaso fatan alheri, ta yi masa addu'a cewa Allah saka shi aljanna saboda irin taimakon da yake wa talakawan jihar. Matashiyar ta bayyana gwamnan jihar Kano a matsayin balarabin gwamna kuma jagoran gwamnonin Najeriya saboda namijin ƙoƙarin da yake yi akan talakawa a jihar. Da take bayyana irin rawar da za ta taka a matsayinta na shugaban karamar hukumar Wudil, ta ce tana roƙon Allah ya bata dama ta yi koyi da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, domin gwamnan ya yi koyin abun kirki ne daga wurin Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran Kwankwasiyya, musamman ta fannin ci gaban al'umma, musamman mata a jihar. Ta ce kafin ta zama kantoma ita woman leader ne, duk wani mitin na ci gaban al'umma a jihar Kano su ake kira. Ta ce rayuwar mata ya canja da zuwan Abba Kabir Yusuf. A cewar ta, karamar hukumar Wudil za ta zama sabuwa tunda ta zama shugaban karamar hukumar. Za mu haɗa kanmu wuri guda, maza da mata, yara da kanana, shine abun da matashiyar ta bayyana a matakin farko da za ta ɗauka a Wudil. Ta kuma ce ba za ta ba wa Abba Kabir Yusuf kunya ba, saboda duk wani ci gaban mata a jihar Abba Kabir Yusuf ne sanadi. Matashiyar ta ce ba ta tunanin tsayawa takara, za ta yi amfani da damar da ta samu ne wadda har Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, zai yi alfahari da ita.